Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Litinin 10 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
A yau Litinin 10 ga watan Afrilu na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko ya ce ƙasarsa na buƙatar tabbacin samun tsaro daga Rasha tamkar yankin ƙasarta. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Girka na shirin kaɗa ƙuri'ar kafa dokar gaggawa da za ta haramta wa jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayin Nazi shiga takarar zaɓen ƙasar. China ta nuna tsananin rashin amincewarta da ziyarar da ministan lamuran cikin gida na India ya kai a Arunachal Pradesh, tana mai bayyana shi a zaman saba dokar 'yancin Beijing.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bankin bada lamuni na duniya da ake kira IMF a taƙaice ya shirya wani taro da ya tattaro kungiyoyi da jami'an gwamnatoci daga ƙasashe da yawa. Muryar Amurka ta yi hira da Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC, akan dalilin wannan taro.
Mun zo wannan taro don mai nuna wa jami'an IMF, World Bank, wato Bankin Duniya da ke ba da lamuni, kan yanda wasu shugabannin Afirka suke karɓo kuɗaɗe da sunan za a yi wa mutanen Afirka aikace-aikace, amma kuma aikace-aikace da ba a gani a ƙasa.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa wasu 'yan ta'adda sun kai wa wani ayarin motocin jami'an tsaro hari a yankin Arlit da ke arewacin jamhuriyar Nijar, inda suka hallaka biyar daga cikin jami'an. Sannan za ku ji cewa 'yan adawa a Majalisar Dokokin Jamhuriyar ta Nijar sun bayyana damuwa dangane da yadda ɓangaren rinjaye ke kawo cikas ga tsarin sulhun da ke tsakanin ɓangarorin siyasar ƙasar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin ilimi wanda Babangida Jibril ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum da kun labaran duniyar. Shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko ya faɗa a yau Litinin cewa ƙasarsa na buƙatar tabbacin samun tsaro daga Rasha, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta Belta ta bayyana. Kalaman na Lukashenko na zuwa ne a yayin da ya karɓi bakuncin ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu. Belta ta ruwaito cewa Lukashenko ya ambato tattaunawarsa da shugaban Rasha Vladimir Putin a makon jiya. Tana mai cewa shugabannin biyu sun tattauna kan buƙatar Rasha ta tsare Belarus tamkar yankin ƙasarta idan aka sami wasu hare-hare a kan Belarus. Putin ya janyo kakkausan suka a watan da ya gabata sa'ad da ya ba da sanarwar cewa Rasha za ta girke manyan makaman nukiliya a Belarus. A halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Ukraine ta ba da rahoton cewa makamai da rokoki da kuma atilare da Rasha ta harba sun daki larduna biyu na Ukraine, Kharkiv da ke arewa maso gabas da Zaporizhia a kudu maso gabas. Alexander Prokudin, gwamnan yankin Kherson, ya ce jiragen yaƙin Rasha sun kai farmaki kan al'ummomi biyu da yammacin jiya Lahadi. Amma ya ce babu rahoton rasa rayuka, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ruwaito. Gwamnan Kharkiv Oleh Syniehubov ya ce lugudan wutar da Rasha ta yi a garin Kupiansk, da a da yake a ƙarƙashin ikon dakarun Rasha kafin Ukraine ta sake kwato shi a watan Satumban da ya gabata, ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu a jiya Lahadi. Daga bisani Syniehubov ya faɗa a shafin Telegram cewa an ci gaba da kai hari a kan birnin, inda dakarun Rasha suke auna unguwannin zaman jama'a da rokoki, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya ruwaito. Gwamman Yahudawa masu ibada suka sami rakiyar 'yan sandan Isra'ila da safiyar yau Litinin yayin da suka ziyarci masallaci mai alfarma na Al'aqsa na da Yahudawa da Musulmai suke girmamawa. Masu ziyarar sun yi tattaki a zagayen masallacin suka kuma ɗauki hotuna. Wasu kuma sun yi addu'o'i a wajen ƙofar shiga harabar masallacin. Ziyarar Yahudawa da masu ibada ta karu a cikin shekaru, kuma Falasɗinawa da dama na kallon lamarin tare da zargi da fargabar cewa Isra'ila na shirin wata rana ta ƙwace masallacin na Kudus ko ta killace shi. Jami'an Isra'ila sun ce ba su da niyyar sauya da daɗaɗɗen tsarin da aka yi da ya baiwa Yahudawa damar ziyara, amma ba za su shiga masallacin da aka keɓe wa Musulmai ba.
To.
Madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yau Litinin ne aka fara wani taro da bankin ba da lamuni na duniya na IMF ya shirya a nan birnin Washington DC. Taron dai ya tattaro kungiyoyi da jami'an gwamnati daga ƙasashe don tattaunawa akan batutuwan tattalin arziki da suka hada da basussukan da ƙasashe ke karɓa. Na yi hira da Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar CISLAC don jin ƙarin bayani dangane da taron.
To, mu a matsayinmu na ƙungiyoyin sa ido ga yadda ake tafi da hada-hadar kuɗaɗe da kuma yadda ake tafi da tsare-tsare a Najeriya da kuma Afirka musamman. Mun zo don mu tabbatar da kan cewa ƙasashenmu ba su zo sun karɓi basuka da ba wanda ake ganin abin da ake yi da su a ƙasa ba. Ana tarawa ƙasashe basuna, ana ciwo basuna da abin da yake ya wuce hankali, amma mutane a Afirka ba sa ganin amfanin waɗannan basussuka da ake karɓowa. Ana karɓowa, ana cinye waɗannan kuɗaɗe ba tare da an yi wani aikace-aikace kirki ba. So saboda haka mun zo wannan taro don mai nuna wa jami'an IMF, World Bank, wato Bankin Duniya da ke ba da lamuni kan yanda wasu shugabannin Afirka suke karɓo kuɗaɗe da sunan za a yi wa mutanen Afirka aikace-aikace, amma kuma aikace-aikace da ba a gani a ƙasa. Saboda haka sai muka fara yin tattaunawa da su a tun kamar shekara 2 da ya wuce, lokacin da aka ba da kuɗin corona, wanda muka nuna kan cewa kuɗaɗen nan da aka karɓa na corona gaskiya ba a yi amfani da su yadda yake ya dace a yi ba. Wasu ma kuɗaɗen tattara su aka yi kawai aka cinye. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa a ci gaba da karɓo bashi da sunan mutanen Afirka ba, musamman ma Najeriya, a kuma sannan ba wani amfano ake ganin sa da waɗannan basunan ba. Abu na biyu shine wannan lokaci ya zo daidai lokacin da wannan gwamnatin ta Muhammadu Buhari za ta wuce, wata sabuwar gwamnati za a rantsar da ita a wata mai zuwa. Saboda haka shi ma akwai tsare-tsaren da muke ba da shawara ga wannan gwamnati da za ta zo kan ta kawo gyara na wajen ɓangaren hada-hadan kuɗaɗe da wajen ɓangaren gyara tattalin arzikin ƙasa. A tun da yanzu tattalin arzikin Najeriya ya yi baya, a duk da irin arzikin da Allah yi wa Najeriya, amma wasu saboda cin hanci da rashawa da kuma rashin iya aikin yi da kuma gadara da iko, an jefa na 'yan Najeriya cikin yanayin damuwa da rashin jin daɗi. Saboda haka mun zo shi ma za mu ba da shawarar kan yadda muke ganin cewa za a rage yunwa da talauci da rashin aikin yi da kuma yadda ake karɓo waɗannan kuɗaɗe da ba a amfani da su don talakawa su mora.
Na'am, gwamnatoci a ƙasashen duniya suna karɓar bashi, ba ma Najeriya kaɗai ba, don yin wasu muhimman ayyuka a ƙasar. To idan wannan buƙatar da kuke son ku gabatar a gaban IMF, idan har hukumar ta saurare ku, in ce bankin ya saurare ku, kana ganin hakan ba zai shafi ayyukan ci gaban ƙasa ba?
A'a, ai ba cewa muka yi kar a karɓi basuna ba, ba cewa muka yi kar a ba Najeriya ko kuma Afirkan bashi ba, amma cewa muke cewa duka bashin da za a karɓa a tabbatar da kan cewa bashi ne wanda za a yi ƙasa da mutanen ƙasa aikace-aikacen kirki, ba wai kawai a zo a karɓi kuɗaɗen nan a cinye ba. Ƙaramin misali, bashin da aka karɓa na corona, ai cinye kuɗaɗen yawanci aka yi, aikace-aikacen da aka ce za a yi ba a yi ba. Kuma mun gani sto sto wasu 'yan siyasa ma suka je suka ajiye kayan masarufi, suka ce za su yi amfani da shi don yin murnar birthday ɗinsu, wato ranar da aka haife su, ko kuma su ce za su yi amfani da shi a constituency ɗinsu. To amma a ƙarshe ba abin da aka yi. Gashi nan har wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ba ta ICPC da EFCC duk sun kama mutane da dama wanda suka irin wannan badakalar. Saboda haka mu ba cewa muka yi kar a ba Najeriya bashi ba, amma bashin da za a ba dole ne i zamanto bashi ne wanda za a yi wa mutane da kuma ƙasa amfano alheri. Sa'an nan kuma dole ne ƙungiyoyi da na 'yan jaridu da ƙungiyoyi masu sa ido akan yadda ake yaƙi da cin hanci da rashawa a ba su damar su ga ya ake kashe waɗannan kuɗaɗen, saboda idan babu wannan Sa idan da kuma neman a yi bayani akan yadda ake karkashe kuɗaɗen nan, za a ci gaba da badakalar da ake. To shine mu kawai burin mu, ba wai mun ce kar a bawa ƙasashen Afirka bashi ba ne. Mun san cewa bashi dole ne a yi, a karɓi bashi, amma amfani da bashin dole ne a yi shi kamar yadda dokar ƙasa ta zayyana. A Najeriya muna da doka da ta ba da tsarin yadda za a karɓi bashi da kuma yadda za a yi amfani da bashin. To amma karya wannan dokokin ake yi kullum, a cikin karɓo bashi ake yi, kuma 'yan Najeriya ba sa gani a ƙasa.
Auwal Musa Rafsanjani kenan na ƙungiyar CISLAC. To har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC, yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
To 'yan majalisar dokokin ƙasar Girka na shirin kaɗa ƙuri'a kan kafa dokar gaggawa da gwamnati ta gabatar a birnin Athens da za ta haramta wa jam'iyyun masu tsatsauran ra'ayin Nazi shiga takara a zaɓen ƙasar da za a gudanar a watan Mayu mai zuwa. Matakin na zuwa ne bayan wani rikakken ɗan ra'ayin Nazi da aka ɗaure ya kafa wata jam'iyyar siyasa tun daga gidan yari, wadda kuma ke samun goyon bayan jama'a gabanin zaɓen. Ministan shari'a na ƙasar Girka Makis Voridis ya miƙa ƙudurin dokar ga majalisar dokokin ƙasar, inda ya gabatar da shi a matsayin wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, kuma wani ɓangare na yunkurin gwamnati na kare demokuraɗiyya inda demokuraɗiyya ta yanke cibi. China ta nuna tsananin rashin amincewarta kan ziyarar da ministan lamuran cikin gida na India ya kai a Arunachal Pradesh, tana mai bayyana zuwansa a yankin da cewa ya saba 'yancin yankin Beijing, kamar yadda wani kakakin ma'aikatar harkokin waje bayyana wa manema labarai a yau Litinin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙa ɓangaren rahotanninmu. Wasu 'yan ta'adda sun kai wa wani ayarin motocin jami'an tsaro a yankin Arlit da ke arewacin jamhuriyar Nijar, inda suka hallaka biyar daga cikin jami'an tare da jikkata wasu biyar, yayin da wasu biyu kuma ba a san inda suke ba. Maharan sun buɗe wuta akan motocin jami'an ne a lokacin da suke raka wata mota mai ɗauke da zinari, inda suka yi awon gaba da zinarin da kuma makamai. Tuni dai wannan lamarin ya tayar da hankalin ƙungiyoyin farar hula a Nijar da suka buƙaci gwamnati ta sake salon yaƙi da 'yan ta'adda. Ga rahoton da Hamid Muhammad ya aiko mana.
Jami'an tsaron Nijar biyar ne suka rasu, biyar suka jikata, biyu suka ɓace biyo bayan harin ta'addancin da aka kai wa ayar motocin jami'an tsaron a yankin Arlit da ke arewacin Nijar, a cewar hukumomi a yankin. A cewar wasu bayanai, tun farko ayi wa dakarun kwanton ɓauna ne, kana daga baya 'yan bindigar suka auka wa jami'an tsaron ɗauke da manyan bindigogi, lamarin da ya salwantar da rayukan jami'an tsaron tare da awon gaba da makamai da kiloluwan zinare da jami'an tsaron ke rakiya. Lamarin da ya faru ne a jiya Lahadi, kuma tuni lamarin ya tayar da hankalin jama'a a yankin na Arlit. Kulbali Salisu ɗan ƙungiyar farar fulla ne a Arlit.
Wannan al'amari ne wanda bai da daɗi ko kaɗan. Saboda ni saboda yanda muke ga gwamnatin Nijar yana ta ba da ƙoƙari, yana zuba makamai, yana ba da duk abin da ya kamata don a samu wannan a daƙile wannan tashin hankalin, muna ganin kamar da sauran zomo kaba. Lalle da mu shi ne yau in ana irin wannan tashin hankalin a yau, yayin da muka ga jama'a sun fito, sai in ce muka rabin garin Arlit gaba ɗayan shi ya fito ya kai wurin jana'iza tare da manyan hafshoshin sojawa na ƙasar Nijar. Wajen ƙarfe 10:30 aka kammala jana'izar su wannan soja jami'an guda biyar wanda sarkai.
Su ma a nasu ɓangare, al'umma a Nijar na ganin lokaci yayi da za su sanya hannu a yaƙin da Nijar take yi da 'yan tada kayar baya.
Ya kamata irin shi a gama ƙarhi da ƙarhi in akwai labarun da za su taimaka ma iko, saboda a ga haske na tahiyar wanga abubuwa da ikon Allah mu ba da shi.
Ana son ƙarin tsaro. Mutane sai su yi ƙoƙari su riƙa ba da goyon baya bisa kan denunciation. Kamar an ga wani abu wanda ana shakkun shi ko wani wanda ana shakkun shi ba yarda da shi ba, kenan yana da kyawo a yi denunciation.
Duk wanda a cikin Agadas ya san da akwai insecurity, amma jami'an tsaro 'yan gari su kama musu, malumai ma su yi nasu ƙoƙari a sa musu addu'a don su samu su yi aikin nasu yadda ya kamata.
Tuni dai aka yi jana'izar jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a yayin harin ƙarƙashin jagorancin shugaban da'irar yankin Arlit da magajin garin Arlit da kuma manyan jami'an tsaro da kuma al'ummar yankin na Arlit. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, to har yanzu dai muna nan a jamhuriyar ta Nijar, 'Yan adawa a Majalisar Dokokin Ƙasar sun bayyana damuwa dangane da yadda ɓangaren rinjaye ke haddasa cikas ga tsarin sulhun da ke tsakanin ɓangarorin siyasar ƙasar. Lamari na baya-baya shine wanda ya wakana a ƙarshen mako, inda masu rinjaye suka yi watsi da takarar da wani ɗan hamayya a yayin zaman sabanta kwamitin shugabancin majalisar. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga Yamai.
Kundin tsarin mulkin Nijar ne ya wajabta sabunta kwamitin jagorancin majalisar mai mambobi 15 a kowace shekara, in banda kakakinta da ke da wa'adin shekaru 5. Sabili kenan wakilan al'ummar ta Nijar suka gudanar da zaɓe domin mutunta wannan tsari, a yayin da ake gab da shiga shekara ta uku da soma aikin majalisar. Honorable Kalla Mutari dan majalisa ne a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulkin Nijar.
Shugaban majalisa shi ke da wa'adi na shekara 5, sauran mamba na buro shekara guda guda ne, sai kwamishina su ma shekara guda guda ne gare su. Jiya an ka cika shekara da ya kamata wa'adi na a canza na duka mambar ɗin biro.
To sai dai sakamakon ƙuri'ar ya yi nuni da cewa dukkan 'yan takara 13 daga cikin 14 da suka shiga wannan zaɓe sun sami yardar majalisar, yayin da aka yi watsi da takarar wani ɗan adawa, Omar Hamidu Chana, kamar yadda kakakin majalisar Sani Umaru ya sanar.
Voix pour 64, voix contre 95.
Ya ce ƙuri'u 64 ne suka yi na'am, yayin da ƙuri'u 95 suka juya baya, sai ƙuri'u uku da suka ƙi yin zaɓe.
Nombre d'enveloppes trouvées dans l'urne 162. Nombre de bulletins blancs ou nuls 1.
Kasancewar ana lashe zaɓe ta hanyar ƙuri'u mafi rinjaye, muna sanar da ku cewa Omar Hamidu Chana mai ƙuri'u 64 bai kai gaci ba, saboda haka an yi watsi da takararsa.
Nombre de bulletins valables 161. Ainsi, le vote se faisant à la majorité absolue des votants, M. Hamidou Tchana, ayant obtenu 64 voix, est déclaré non élu au poste de sixième vice-président de l'Assemblée nationale.
Da yake mai da martani akan matakin kin yarda da shigarsa kwamitin gudanarwar majalisar, Omar Hamidu Chana ya alakanta abin da aƙidar siyasar da ya zaɓa.
Le PNDS Tarayya a décidé de recaler ma candidature. Ça dit simplement que c'est eux qui décident maintenant de qui peut être membre du bureau, de qui peut être candidat
Ya ce jam'iyyar PNDS Tarayya ta ɗauki matakin watsi da takarata, wato suna nufin suke da hurumin raba mukamai a kwamitin majalisa, suke da zaɓi akan wa ya kamata ya takara.
au nom des groupes parlementaires. Mais tout ça, vous connaissez tous la raison. La raison fondamentale, c'est mon engagement dans l'opposition.
Ba komai ne dalilin haka ba, kowa ya sani dukkan waɗannan abubuwa suna da nasaba da yadda nake jajircewa akan matsayina na ɗan hamayya.
Mais cela ne me fera pas renoncer à mon combat contre ce régime. Ce qui vient de se passer ne fait que renforcer ma détermination.
To amma faruwar wannan al'amari ya ƙara min ƙwarin gwiwar ci gaba da aikin da al'umma ta tura ni in yi a majalisa a matsayina na ɗan adawa, wato zan ci gaba da yin tur da dukkan ayyukan asha da masu mulki ke tafkawa.
Je ne suis pas le genre de personne à reculer, vous connaissez ma détermination. Mais je vais continuer à faire ce pourquoi j'ai été élu. J'ai été élu député de l'opposition et je vais continuer à me battre. Dénoncer les travers de ce gouvernement, dénoncer les travers de ce régime.
To sai dai Kalla Mutari na cewa magana ce ta raunin hulɗar da ke tsakanin Omar Chana da wasu 'yan majalisar na ɓangaren rinjaye, a bisa la'akari da yadda wasu daga cikinsu suka baiwa ɗan hamayyar ƙuri'u a yayin wannan zaɓe.
Al'ada dai ta asamule, duk kowane lokaci an ka tashi baro ana samun jituwa, duk wanda an ka ba da sunayensu yan an kai zaɓe yawancin jama'a suna zaɓen su. Ina ganin zamantakewar ce da cana da sauran dubututuwa ita ce ina ganin ta yi kamari. Ba za a ce a farci kaza ba ne ko farci kaza ne sun kai wannan abu. Cikin dubite 166, 61 sun ka zaɓe shi.
Wannan shine karan farko a tarihi da 'yan majalisa ke fatali da tsarin sulhun da ɓangarorin siyasa suka shimfiɗa a majalisar wajen gudanar da zaɓen jagororinta. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mana Barma, to kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa da.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. Makonni 3 da suka gabata mun kawo muku hirarrakin da muka yi ne da Malam Hamisu Hamisu Haruna, malamin koyar da turanci a Jami'ar Alƙalam da ke jihar Katsina, a lokacin wata ziyara da ya kai Amurka. A yau za mu kawo ƙarshen wannan hira da abokin aiki na Sarfilu Hashim ya yi da shi a lokacin Wancan ziyara ta ƙasar Amurka. Ga dai yadda hirar ta ƙarasa tare da Malam Hamisu.
Saboda wani lokacin zaka ga cewa ɗalibi yana tsoron malami, saboda ana cewa wannan malamin a yanzu zaka faɗi ajinsa. To kafin ma ka shiga ana ce ma an ka shiga zaka faɗi ajinsa. To kaga an tsorata ka tun ma kafin ka je ga shiga wannan ɗaki na koyon karatunsa.
Gaskiya ne. Wannan kaga kana magana ne akan abin da ya shafi high institutions, ma'ana universities and colleges of education, wanda shi ma wannan babban al'amari ne da ya kamata mu malamai, ko in ce mu ɗalibai, mu canja tsarin yanayin koyarwarmu. Kada ka nuna ɗalibi cewa ba zai iya ba, ko kada ka nuna ɗalibi cewa ai course ina yana da wahala. Duk lokacin da ka nuna ɗalibi cewa course yana da wahala, so daga nan ka riga ka gama killing morale ɗinsa, ba wani abu da zai iya.
Ka kashe makwarin gwiwa kenan.
Saboda kawai ya riga ya gama sanin cewa faɗuwa zai yi. Akwai abin da malaman ya abin nan malaman koyarwa suke cewa learning start from simple to complex, from known to unknown.
Wato daga babu komai zuwa a samu wani abu.
Yawwa, sannan kuma daga abu mai sauƙi zuwa abu mai wahala.
Zuwa mai wahala.
So duk lokacin da ka nuna ɗalibi cewa ai wannan course ɗin course ne mai sauƙi, kuma ni ɗin da kuka gani na zo ne don mu koya tare, ɗalibi zai ji cewa eh, tabbas shi ma yana cikin abin. Akwai abin da muke kira da suna inclusiveness, ma'ana ya zamanto ka shigo da kowa cikin abin.
To yanzu kamar almisali da Amurka ta kawo ku nan, ta zaƙulo ku daga Afirka da sassan sauran duniya zuwa nan domin horar da ku ko ƙara juna sani game da yadda za ku koyar. Me za ka ɗauka yanzu idan ka koma gida? Ta wani hanya kake ganin zai yi tasiri idan ka koma gida, abin da ka koya a nan ko ka gani a nan za ka iya taimakawa, duk da yake kai ɗaya ne, ya kuma yi tasiri sosai a Najeriya?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya domin kusan shine makasudin duk koyo. Idan ka koya abu, yana da buƙatar ka koyar da shi. So hanya ta farko da muka bi ko da nake so in gabata shine yanzu a project ɗin da muke, muna son mu samar da wata manhaja wacce ake kiranta suna Massive Open Online Course. Kamar yadda aka koyar da mu, wata manhaja ce wacce mutane duk yawansu za su iya shiganta manhajar sannan su koya abin.
Ta waya ce kenan manhajar da ake downloading.
Ta waya ce. Yawwa, da ake downloading. So saboda haka muna so mai amfani da wannan dama, kuma ba abu ne da yake cin data ba ko abu da yake ɗaukan kuɗi ko sai ka registration. It's open kamar yadda muka ɗaba. It's massive because it accommodates mutane da yawa, sannan kuma abu ne wanda yake a buɗe.
Yana da girma.
So wannan ɗaya daga cikin hanya ce da za mu yi amfani ta wajen wayar da kan su kansu malaman turancin akan hanyoyin da ya kamata su bi wajen koyar da turanci yadda ya kamata. Na farko kenan. Abu na biyu, muna da ƙudurin ko ina da ƙudurin gabatar da abin da ya shafi workshop, wanda wancan kaga zai hada da ko ina a faɗin Najeriya, amma idan kai magana workshop, wani ɓangare ne na ɓangaren Najeriya kaɗai.
Na ɓangaren na.
Yawwa, so kaga dukkanin wannan yana daga cikin amfanin intanet. Idan yanzu idan na ce workshop kaɗai zan yi, iya mutanen watakil iya mutanen Kano kaɗai zan iya amfanarwa, ko iya mutanen Katsina kaɗai za su iya amfana da wannan, ko kuma iya su ma a jihar iya mutanen da suka zo su kaɗai za su iya amfana.
Ko kuma mutanen da suka zo wannan yankin.
Amma lokacin da ka buɗe abin, ka mai da shi open, ka samar da wata manhaja waɗanda mutane za su shigo, to zai zamanto kowa zai amfana. Sannan a wannan project ɗin ba wai iya Najeriya ne kaɗai za su yi ba, domin group ne aka yi grouping ɗinmu. Sannan a group ɗin mu bakwai ne. A cikin mu bakwai ɗin nan akwai wanda yake daga Tanzania, akwai wacce take daga Venezuela, daga ƙasashe daban-daban, daga Europe, daga Asia. So kaga wannan interaction ɗin, yawwa, sannan wannan interaction ɗin da za a samu, tunda a cikin group ɗin akwai abin da ake da suna discussion group, wannan interaction ɗin da za su samu, malamai da za su samu, especially mu daga ɓangaren Africa, daga ɓangaren Nigeria, muna da lack of exposure.
Ɓangarori na duniya dai kawai.
Malaman ba su da exposure na gabatar da kansu yadda ya kamata, su tattauna, su gabatar da abin da suke da shi a context ɗinsu, ma'ana a yanayin su, su ma kuma su gaya musu abin da yake da su a wancan context ɗin nasu. Ta nan za a zamanto an haɗa kai kuma an ƙara samun bunƙasa na experience, wanda insha Allah ta'ala dama shi al'amari ne da idan ka koyar da malami, to kamar ka koyar da al'umma ne, domin shi wannan malamin shi zai koma ya koyar da ɗalibai, shi zai ga canji a yanayin tsarin koyarwarsa. Sannan lokacin da malami ya samu canji a yanayin tsarin koyarwarsa, ɗalibi zai ga canji a yanayin yadda yake koya. Sannan su kansu iyaye za a rage musu burden, ma'ana za a rage musu nauyi. Nauyi in the sense that idan da suna ta fama da ɗalibi sai sun matsa masa ya karatu, yanzu da kansa ɗalibi idan ya koma gida yaron zai yi karatu. Saboda me? Ya ga canji a yanayin malami, ya ga canji a yanayin koyarwarsa, to shi ma zai ji cewa yana son ya ga cewa tabbas shi ne ya zo na ɗaya. Gana ta ta ƙarshe da zan yi shine ina godiya ga jami'ata, wato Alƙalam University Katsina, dangane da gudunmuwar da suke bani, domin wannan al'amari ne wanda wasu ba su iya karɓarsa.
Amma duk lokacin na zo musu da irin waɗannan abubuwan, suna bani gudunmuwa sosai wajen ƙarfafa min gwiwa, sannan da bani support ta ɓangarori daban-daban.
Goyon baya.
Yau goyon baya ta ɓangarori daban-daban, domin shine yake bani iko har nake gabatar da abubuwan da nake son gabatar. Sannan babba mafi mahimmanci shine ina gabatar da godiyata ga embassy na America wanda yake a Abuja.
Ofishin jakadancin Amurka.
Yau ofishin jakadancin Amurka da Fatima Umar, wanda su ita ce ta yi ta ƙoƙari wajen shigar da ni waɗannan abubuwa da suka shafi tsarin canja koyarwa, sannan kuma da ita kanta ƙungiya Amerika baki ɗaya. Muna godiya, muna fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan za a ci gaba da ilmantar da al'umma kamar yadda aka saba, domin al'umma ta fita daga cikin duhu na jahilci zuwa haske na ilimi.
Na ilimi. Masha Allah, mun gode.
Ni ne da godiya.
Masu sauraro, a nan ne kuma hirar da muka yi da Malam Hamisu Hamisu, malamin turanci a jami'ar Alƙalam da ke jihar Katsina, da kawo ƙarshe, sai mako na gaba inda za ku ji mu da wani sabon shirin. A madadin Sarfilu Hashim Gumel da kuma bakon namu Malam Hamisu Hamisu Haruna da kuma jami'ar da ta ba da umarnin shirin, Julie Leathers Gresham, Babangida Jibrin ke cewa huta lafiya, sai wani makon.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun.
To madalla, yanzu kuma bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne Gambo Barau Potiskum. Kace zan yi kira ga 'yan kasuwarmu da su ji tsoron Allah wajen tsawaltawa al'umma. Wallahi wasu ƙasashen abin burgewa, da zaran watan azumi na Ramadan ya kama, rage kuɗin kayansu suke don sauwaƙawa al'umma. Amma abin takaici a ƙasashenmu na Afirka, wasu 'yan kasuwar lokaci ne da suke ƙarawa kayansu kuɗi saboda cin ƙazamar riba. Da fatan Allah Ubangiji ya gane masu irin wannan hali. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau ra'ayinka ne Baban Dimamman, mai cewa muna kira ga masu amfani da kafafen sadarwa, musamman matasa. Ya kamata mu dinga wallafa abin alheri. Mu san cewa idan muka wallafa alheri muna da sakamako na alheri, idan kuma muka wallafa sheri muna da sakamako na sheri. Allah ya sa mu gane, amin. To, ra'ayoyi da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa, sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To madalla, yanzu kuma ga nasiha kan falalar azumi albarkacin watan Ramadan.
Sunana Zubairu Abubakar, limamin masallacin Juma'a na ƙofar Dumi Gate, masallacin Zubairu ibn Awwam a Bauchi. To, falalan watan azumin Ramadana dai ba a baba ce ba, wata ne mai albarka wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani daga ciki, daga Baitul Izza zuwa sama ta ɗaya, ya ajiye shi a gurin da kaɗan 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 ana saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya faru, har zuwa shekara 23 aka zo aka saukar mana Qur'ani ya shigo hannunmu a yanzu haka, wanda muke shine littafinmu na addinin musulunci ga baki ɗaya. To alhamdulillah, cikin watan Ramadan aka same shi. Bayan nan kuma a cikin watan azumin Allah ya ba mu wani dare wanda dare ɗaya ne ya fi shekara, ya fi wata 1000, Lailatul Qadr khairu min alf shahrin. Bayan haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wata gabaki ɗayanta an kasa shi kashi uku. Kashin farko daga ciki shine goman farko kenan, akwai yardan Allah. Goma na biyu gafaran Allah. Goma na uku yantawa daga shiga wuta.
Sunana Muhammad Lamin Usman, wannan Bauchi, ni limamin masallaci ne na Kafsu Salawat na Fadawan Mada. Azumi ya da falala da yawa. Lallai a cikin azumi, kamar yadda Allah subhanahu wataala, a yadda Annabi kullum yake bayani, za a kukkulle kofofin wuta gaba ɗaya, za a buɗe kofofin aljanna gaba ɗaya. Saboda kofofin aljanna akwai ƙofar da za a buɗe tana kira cewa ina wanda suke so su shiga, ina wanda suke so su shiga. Saboda haka idan wata Ramadana ya shiga, za a ga wanda ba sa kula da sallah ma za a ga sun an shiga masallaci, balle wanda kullum suke kula da sallah. Saboda haka a yi ƙoƙari a raya wannan daren, kuma da wannan da daddare a zamo kaman annabawa, da rana kuma a zamo kaman mala'iku wanda ba sa cin abinci. A yi ƙoƙari kuma a rinka sadaka, saboda ana ninninka lada. Idan a wata Ramadana ne, idan kai in ba wata Ramadana ba, idan nafila ne kai, idan sadaka ne kai, an baka kamar lada 10. In wata Ramadana ninkawa za a maka sau 10. Saboda haka ninninka ayyuka.